Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alhamdulillah, na samu kyautar ₦200,000.
200,000? Ta yaya ka samu?
Ku dakata, ku dakata. Ta hanyar gayyato mutane da nake manhajar Cash Pay sa kuɗi sai data.
Cash Pay?
Kuma ku gayyato mutane da dama domin samun kuɗaɗe masu yawa. Manhajar Cash Pay tana da ƙarfin network da tsare-tsare masu inganci. A manhajar Cash Pay za ka samu data 1 gig akan ₦250, za ka samu 2 gig akan ₦550, haka kuma za ka samu 5 gig akan ₦1,200 kacal.
Data ba za a ji daɗin amfani da ita ba idan gangar jiki babu lafiya. Ƙwararren masanin itatuwa na tsirrai kan magungunan gargajiya wanda ya kafa cibiyar Kashful Alil.
Kuma ambassador na Cash Pay Dr. Abdullahi Yunusa Umar.
Yana samar da ingantattun magungunan habal kan matsaloli daban-daban kamar rashin haihuwa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cututtuka masu karya garkuwar jiki da sauran matsalolin lafiya.
Wani abun burgewa da manhajar Cash Pay suka zo da shi shine USSD code, wanda zai baka dama ka sayi kati ko data ba tare da ka shiga cikin application ɗinsu ba.
*347*122# shine USSD code na Cash Pay Sub.
Ku garzaya Play Store ko App Store ku sauke manhajar Cash Pay Sub.
A ko'ina kuke a faɗin duniya, magungunan cibiyar Kashful Alil za su riske ku cikin aminci. Ku dai kawai ku tuntuɓe mu a lambobinmu.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min. Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta duniya. Ban yi zaton zaki haka ba gare ni Soyayya na ɗauka na more, wahala ta ta kare. Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya. Kullum kuka nake na zuci da fili. Kin canja gaba ɗaya, na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye, wa zai goge min? In daina kuka na zuci da fili. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Ya tuba ma laifi ne, ya tuba. Ya tuba ma laifi, ya tuba. Uwar gida sarautar mata.
Wannan kallon fa haka, yaya?
To in ban kalle ki ba, wa zan kalla? Ai ina jin ki har cikin zuciyata ne.
Ba laifi bane in har kallon ba irin na jini ɗaya bane.
Jannat, kin iya tsara kalamai. Wato in ina tare da ke, wallahi sai in ji ba na son rabuwa da ke.
Iya sauraron kalamanka ilimi ne. A iya tare da muka daga ka na koyi abubuwa daban-daban.
Jannat, kin san me? Da ina cikin takura a rayuwata. Ba na cikin farin ciki, amma tun da kika shigo cikin rayuwata komai ya canja mu.
Yaya, kar ka sa zuciyata ta fara rawa mana.
To idan ta yi hakan ai zan fi kowa jin daɗi, saboda ba na son a sa kowa a cikinta.
Wallahi har ka bani kunya.
Kafin yanzu zuciyata cike take da damuwa. Zuwanki ya wanke duk wata damuwa da take damuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai dama an gaya min, saboda tsabar cin amana, ga gida ga gida, ki rasa wanda zaki kula sai mijina. Ai gashi nan, sai dai ki mutu a nan gurin.
Wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin hankali? Baki da hankali ne? Dan me zaki mata haka? Me yasa zaki mata irin wannan abu?
Dama an faɗa min ai har ofis kike bin shi kina kai mishi abinci. To wannan shine abin da ya dace da ki. Banza kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai amma Maryam baki da hankali.
Banza maci amana, wannan shine abin da ya fi dacewa da ki. Jaka kawai.
Lillahi wa inna ilaihi. You are very stupid. Kai ya baki da hankali ne?
Sai dai ki mutu a gurin.
Ah, Halisa.
Halisa kai tsaye ba baby?
To ya gari?
Wallahi lafiya ƙalau.
Daga ina haka?
Wallahi na zo na ɗan karɓi wani saƙo na ne.
Ok. Ya su Umma, ya gida, ya kowa da kowa?
Kowa lafiya ƙalau, amma dai ka san Hanifa gidanmu ta rasu?
Yaushe?
Wallahi ta ɗan kwana 2 da rasuwa.
Subhanallahi. Wallahi ban da labari. To Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya sa. Na'am.
Ka canja sosai.
Kamar yaya?
To na ga na faɗa maka damuwarka, amma kamar yadda zan faɗa ma kowane mangari damuwata ya jajanta min, kai ma haka ka jajanta min. Ban ga abin ya shiga ranka ba sosai. Jamilu. Wai dan Allah me yasa kake guduna? Wai ka daina sona ne ko kuma me kake nufi? Ko kuma dai dan ka yi aure ne hankalinka ya koma kan matarka gaba ɗaya?
Ki bari, yanzu ba wannan lokacin wannan maganar. Ki kwantar da hankalinki.
To ai ni yanzu ne na ga ya min daidai na yi wannan maganar, saboda kaka manta fa ka ce za ka kira ni a waya ko ka zo gidanmu, kuma duka biyu babu wanda ka yi.
Ba haka bane Halisa. Yanayin level na commitment ina ne, wallahi kwana biyun nan na dan shiga recession wallahi.
Jamilu kenan. To idan ba haka bane ba, yaya ne? Jamilu, baka ganin namijin ƙoƙarin da na yi? Na zubar da duk wata kunya da kawaici namu na mata, na zo gidanka na neme ka domin in tattauna da kai, amma a ƙarshe ka bi matarka ta janye ka cikin gida, kuka bar ni a ƙofar gida?
Halisa, ki kwantar da hankalinki, za mu yi magana, kina ji na?
Yanzu na zo zan ɗan sai abu ne a can baya. Idan na gama abun da we talk. Kin ji ko? Kar ki damu.
Jamilu, na sani kuma na fahimta na aikata maka kuskure babba. Amma kuma ni a tunanina, kuskuren da na aikata bai cancanci wannan katon hukuncin da kake yi min ba.
Haka ne. A irin fahimtar ki za ki iya fahimtar haka. Amma ki sani, Hausa sun ce gwano baya jin warin jikinsa.
Me hakan ke nufi kenan?
Kar ki damu, kina ji na? An jima ki bari za mu yi wannan magana.
Jamilu, na ji na yarda. Amma idan har da gaske ka yafe min yadda kake faɗa ɗin nan, to ina son zan roƙi wata alfarma guda ɗaya a wajenka.
Ok, wace alfarma kenan?
Don Allah Jamilu, ina son wannan maganar da ka ce za mu yi. Ka taimaka min ka same ni a gida sai mu tattauna kuma wace irin magana ce.
Kina ji na? Kar ki damu. Amma lillahi wa rasuli ina jin nauyin Abba. Kuma idan na zo gaskiya maganar da zan gaya miki ba lallai ta yi miki daɗi ba.
In dai ka zo ɗin, idan dai har ka taka ƙafarka ka zo gidanmu, kowace irin magana ka za ka faɗa min, zuciyata za ta ɗauka kuma zan fahimce ka.
Shikenan. Insha Allah zan zo.
To yaushe?
Kar ki damu. Amma for now ba zan iya sa miki lokaci ba gaskiya. Sai dai I will inform you before I come insha Allah.
To Allah ya sa, Allah kuma ya sa kar ka ja ranar da nisa Jamilu.
Insha Allah.
Ke wani irin rashin hankali ne zaki je ki fasa wa yarinya kai?
Ai ta ma ci sa'a da iya goshi ya tsaya mata bai je wani wurin nata ba.
Ke kuma irin kalar naki haukan kishin kenan?
Ai in gaya maka ana gado, ko baka san ana gado a gurin makoci ba ne ba.
Bari ki jin gaya miki, wallahi tallahi Allah kenan na yi nadamar aurenki. Duk mata haka kuke, daga waje kamar mutanen kirki, in kun shigo gida sai a gan ku ba wai.
To ai Haidar sai ka maida ni waje sai mu ci gaba daga waje.
Haka kika ce?
Haka na ce Haidar, haka na ce. Ai idan ka ce matan su ma haka suke, haka kuma mazan haka kuke, kuna ɓoye halayen.
Bari ki ji in gaya miki. Bari ki ji in gaya miki, duk abin da ya biyo baya akan issue na su Jannat da action da za su ɗauka akan ki, wallahi ba ruwana. Wallahi na ce ba ruwana.
To Haidar, dama na ce ka sa hannu a cikin abin ne? Ai ban roƙi ka saka hannu ba, babu abin da ya dame ka da saka hannu. Kuma wallahi tallahi bari in gaya maka Haidar, wallahi tallahi sai Allah ya saka mu.
Ke ni kike cewa macuci?
Haidar, an faɗa maka. Ashe dama duk daɗin bakin da kake min duk a waje ne. Sai yanzu nake gani cewa duk abin da Hanifa ta yi, wallahi tallahi yanzu nake tausaya mata, saboda duk kullum in ka tashi ɓoye halinka kake. To yanzu abin ya dawo kaina, ba ma a cikin gidan ba, maƙota ka je zaka kawo min cikin gida. To wallahi tallahi Haidar, ƙarya ne baka isa ba.
Ke Malika?
A'a, kul ka ƙara ce min ke. Akwai wannan kalmar a gaban sunana ne zaki ce min ke?
Kan ƙara ce miki ke. Malika, na ce miki ke, ko za ki duke ni ne?
Babu wannan tarbiyya a gidanmu.
Ah, Allah? Eh, ba wannan tarbiyya a gidanku. Ai shi yasa na ga tarbiyyan gidanku ne yasa na ga sun turo ki karuwanci.
Ashe dai an ɗana su anti. In ba ka bai aka kika gane yan uwanki, kin yi fikira.
Ni Malika kike cewa karuwa?
Ashe dai wanzami baya son jarfa. Inda baki ɗana karuwanci ba, ya kai kika yi saurin gane yar uwarki? Sai da ke yar uwata.
Gaskiya ne. Ba laifin ki ba ne Malika. Laifin wanda ya kawo ki cikin gidan nan ne.
To ai ya zama mashi lazim ya kawo ni gidan nan saboda ya nuna muku matsayina a gurinsa.
To wallahi ba za ki dinga yi mana wannan shigar karuwancin a cikin gidanmu ba.
Yayi uwata. To abin da nake so ki sani, wallahi babu wanda ya isa ya taka ni a gidan nan. In da kin yi na ƙyale ki, wallahi yanzu daidai nake da ke.
Allah ko? Zan nuna miki matsayina da naki ba ɗaya ba ne a cikin gidan nan.
Hey, za ki iya, saboda ai an san hanyar gidan bokaye.
Ke Malika.
Duk aikin nan da aka samu. Hajja, me ke tafi da ke?
Na zo ne ina so in yi belin Maryam.
Ki haƙuri, ba a ba mu damar ba da belinta ba.
Yallaɓai, tun da muke Babu wani daga cikin zuriyarmu da ya taɓa zuwa nan don Allah.
Hajiya, kin gane dole ne sai mun jira report na asibiti sannan mu gani in ma bata illata ta ba. Amma haka ba za mu iya yin komai ba.
Kai ce, kin ga abin da kika yi wa kanki, to sai ki tsaya ki girba. Allah ya ba mu sa'a.
Hajiya, banda abin ki, ai dan kuka shike janye ma uwarsa jifa.
Ai baki da kai ce. Ko ma me aka ce kin yi, dole ki karɓa tun da kin taɓa musu ya. Kin ga abin da kika janyo wa mutane ko? Kin ga rashin mutuncin da kika janyo wa mutane yayi kyau.
Ai Hajiya, tun daga gida ya kamata ki fara yi mata faɗa, ba sai kin zo police station sannan za ki mata faɗa ba. Bari mu baki dama ki magana da ita Maryam ɗin. In ya so sai mu jira ita zuwan ita Hajiyan mahaifiyar tata.
Yanzu kai a ganin ka yadda take mace ya dace in barta a nan?
Hajiya, dole ne sai mun jira report na asibiti sannan kuma mu jira wanda ya shigar da case ɗin ya zo. Ke taso. Shigo ku magana mana.
Kin kyauta. Kullum idan an miki faɗa ba kya ji, to yanzu kin ga tunda kika ganki a nan sai ki girba abin da ya dace da abin da kika yi, ko baki ji ba?
Malika, yaushe kika zama haka? Yaushe kika zama mara kunya da ban sani ba? Yanzu ke ce za ki riga buɗe baki kina faɗa wa Nafisa baƙaƙen maganganu?
Yayi fa karuwa ta ce mu.
Ya ba za ki kira ki da irin wannan sunan ba? Me yasa ba za ki samu kaya da yafi wannan tsafta ki saka shi ba?
Yanzu shikenan yayi, dan ba a gidanmu nake ba shikenan ni ba zan saka ta na wala ba? Da mata fa nake zaune a gidan nan ba maza ba.
Ke, ashe baki da hankali? Ni ma din yanzu ina magana dawo min da magana zaki riga yi? Haka kika zama? To ni ba zan ɗauki wannan iskancin ba fa. Nonsense. Nafisa, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin san Malika yarinya ƙarama ce.
Yarinya ƙarama kake cewa? Wancan tsohuwar guzumar kake kira da yarinya ƙarama?
Malika nawa take da zaki wani kira da wannan yarinya da ku auren fara bata yi ba?
Oh, okay. Dama aure ne yake bambanta shekaru kenan?
Nafisa, ba maganar aure na bambanta shekaru ba ne. Aure yana sa mace nutsuwa da sanin ya kamata. Shine abin da nake so kawai ki gane.
A'a Kabir, dama can ba daga gidan tarbiyya ta zo ba. Idan har za a ce mace sai ta yi aure ne take yin hankali, ai ko da mata da yawa da suke cikin duniyar nan ba su da hankali.
Yanzu dai ki yi haƙuri Nafisa. Kin san dai na ɗauko Malika ne don ta zo ta taya Najiba zama da ɗan taimaka mata da ɗan abin da ba za ta iya ba.
Oh, Kabir, ni kake faɗawa haka? Dama ka ɗauko ta ne ta taimaka wa matarka, sannan kuma ni ta taka ni a cikin gidan nan kenan?
Haba Nafisa. Ya ina ta ƙoƙarin saisaita gidana in ɗora tarbiyya a cikin gidana, ke a matsayin ki na babba ke son ki zama fitinanniya.
Yanzu Kabir, ni kake kira da fitinanniya?
Ke ina zaki?
Wallahi ai ni ba zan zauna a gidan nan ana min ƙazafi ba.
Ke kika kawo kanki, ba ni na je gidan ɗauko ki ba.
Ba inda za ta? To wallahi barka ji Kabir, idan har yarinyar nan ta koma cikin gidan nan, ni ko ba zan zauna a cikin gidan nan ba wallahi.
Haba Nafisa. Yana ta ƙoƙarin saisaita gidana in ɗora gidana akan tarbiyyar da ida ce. Tun ɗazu ina ta baki haƙuri, ina ta ƙoƙarin in shawo kanki in nuna miki yarinyar nan ba ta yi daidai ba, sai ƙoƙarin lalata mu abu kike yi. Ya ki san ki zama fitinanniya kina babba.
To shikenan, tunda har ni ka kira fitinanniya a cikin gidan nan, na barka da su sai su yaɗa maka farin ciki da kuma kwanciyar hankali a cikin gidan naka.
Hey, daɗi na da gobe sauran zuwa, babu inda za ki ke. Ja akwatin ki shiga ciki. Ja mu je. Ɗauka mu je, shiga da shi ciki. Babu inda za ta je wallahi.
Dan Allah, Maman Maryam, ki yi haƙuri. Wallahi daga ni har mahaifinsa babu wanda ya san abin da yake faruwa.
Ba komai, na san da kun sani kuma ba za ku bari hakan ta kasance ba.
To in ban da abin Aliyu, ah? Ya za a kana kallo a tafi da matarka ofishin 'yan sanda?
Ai duk laifin na Maryam ne, banda abinta ko a ɗaki ta gaskiya za a yi ta yi wa 'yar mutane rotsa saboda
Shi ma Aliyun yana da laifi. Saboda me zaka dinga yawo da mace kuma ka ce Maryam ba za ta kishi ba? A'a.
Daga kanta aka fara kishi ko daga kanta za a daina? Ita ba za ta ɗau darasi ba, ba ta ga abin da kishin ya janyo mata ba a baya.
To yanzu ni dai abin da nake so, insha Allahu a yau ɗin nan za ta dawo gida.
To Allah ya sa. An gode, Allah ya saka da.
Amin amin. Oh, ikon Allah.
Ka daina ɓata yawun bakinka, Haidar. Matarka ce ta laifi ba kai ba. Ni ba haka tsari na yake ba, don haka kawai ka bar ni da ita.
Ai Hajiya, tunda tana amsa matsayin matata, bai kamata a ce na bata a hannun 'yan sanda ba.
Haidar, tunda kana son matarka, me yasa kake tarayya da Jannat? Koko, dan kaga ta ne maka kirki, shi yasa zaka yi amfani da damarka wajen ƙuntata mata?
Hajiya, wallahi ba haka ba ne. Ni kaɗai na san yadda Jannat take faranta min. Wallahi.
Ai gashi a ƙarshe ka saka mata baƙin ciki. Haidar, ina da komai na gidanka, labarin gidanka da labarin uwar gidanka, kai komai da ka sani ina da shi na gidanka. Hatta aurenka na biyu ina da labarin sa, Haidar. Ka san da cewa nutsuwarka da samun shaidarka da kamalarka yasa na jawo ka jikina, saboda ina son mutum mai nagarta.
Haka ne, Momi. Insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba.
Haidar, kada ka yi wahalar bada haƙuri. Dama ni ce na haɗa tarayyar ku da Jannat. Kuma ina so daga yau ka janye jiki. Dama ba soyayya kuke yi ba.
Momi ai.
Zan iya jurar komai, amma ba zan iya jure wannan ba a taɓa min Jannat. Don haka ka tashi ka tafi.
Wai Aliyu, me yake damun ka ne? Me yasa kake so a duka iya ciwon kai a kanka? Ka duba ka gani, kan naka mata ne, amma ba sa bani irin wannan ciwon kan da kake ba.
Abba, ya haƙuri, wallahi ba haka ba ne. Na kai su dressing ne asibiti. Daga nan kuma na wuce na je na ba su haƙuri.
Wallahi Aliyu, idan ba za ka yi haƙuri da matarka ta gida ba, to za ka shiga cikin wani hali na aure-aure. Kuma duk wanda ka gani da matarsa, haƙuri yake da ita.
Ai haƙuri Abba, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa.
Ka tashi ka je ka belin matarka. Muddin na sake jin wata magana game da yarinyar nan, to ranka zai ɓaci.
Shi insha Allah. Danji.
Allah ya tsare.
Wato Hajiya, ina tausayawa Aliyu. Ba na so ya shiga cikin irin wannan halin ta kaddara aure. Domin kaddara aure ke ne masifa ce.
Alhaji, sai haƙuri fa, kowa da irin tashi kaddara.
To ai shirme ne da rashin sanin ciwon kai. Yanzu ban da abin Aliyu, a wannan halin da ake ciki, ko kyauta aka bashi mace, ya ba zai karɓa ba.
Ke to kada mu fiye tsaurarawa, ya je shiga wani halin, Alhaji. Saboda haka ka san kowa da irin kaddarar tashi ta aure ko?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Alaikum yan uwana mata. Ga Dr. Alhaji Zahraddini mai yankan shakku zai muku bayani.
Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewayenta. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙaho da su a ƙasar nan. Idan kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi? Za ka riƙa ruku'u ko sujjada da ƙyar, ko kuma ba za ka iya ɗaukar abu mai nauyi da hannunka ba, ko kuma za ka riƙa tafiya daga nan zuwa can sai ka zauna ka huta. Saboda haka ina son na yi kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin mara.
Idan kana fama da matsalar sanyin mara, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin mara? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ɗaurewar mara. Idan kana fama da matsalar sanyin ƙashi, za ka ji gaɓoɓinka suna ɗaurewa, suna riƙewa, ko kuma ka riƙa jin kamar wani abu yana motsi a cikin jijiyoyinka, abin da yake da alaƙa da sanyin ƙashi. Da suke fama da matsalar basir, za ka riƙa samun ciwon baya, ko kuma ka riƙa samun ba hayanka yana zuwa da majina-majina, ko kana ba haya da ƙyar, ko kana ba haya da tauri, ko kuma kana ba haya da jini. Duka irin wannan matsala ce da yake da alaƙa da basir. Mazaje, mazaje, ku sani cewa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Akwai jijiyoyi da suke kai saƙo, akwai jijiyoyi da suke karɓo saƙo. Idan ɗaya daga cikin jijiyoyin nan ya samu matsala, ɗa namiji ba zai iya sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansa ba. Ya za ka san kana fama da matsalar ciwon suga? Za ka riƙa yawan fita fitsari kamar sau shida, sau bakwai a dare, ba ka samun isasshen bacci, ko yawan faɗuwar gaba. Fama da matsalar hawan jini, za ka riƙa samun yawan ciwon kai, ko kuma ciwon kai ɓari ɗaya, ko kuma ka riƙa samun zafin tafin ƙafa. Sannan izinin Allah, ku gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kuke a faɗin duniya, za a samu mafita.
Ina ƴan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar baƙonsu na wata-wata? Akwai waɗanda zaka ga idan baƙonsu na wata ya zo, akwai waɗanda zai zo yana wari, ko ya zo yana yauƙi, ko baƙi ƙirin haka, ko guda-guda. Ga matan da suke jin abu yana musu yawo a ciki kamar ɗa, kamar dutse, ko su ringa ganin fitsarinsu yana canzawa fari haka, ko kuma gabansu ya ringa musu ƙaiƙayi, ko ƙuraje yana fitowa.
Matsalar asma, ma'ana tari, za ka riƙa yawan tari akai-akai, ko kuma ƙirjinka ya riƙa maka raɗaɗi, yana maka ciwo. Idan kana fama da matsalar gyambon ciki, ulcer, za ka riƙa samun zafin ƙirji, ko kuma idan ka ci abu mai yaji ko mai tsami ko mai zafi, zai riƙa haifar maka da matsala. Mutanen da suke fama da matsalar sikila, ko da yaushe za su riƙa kasancewa a cikin yanayi na kasala, yanayi na laulayi. Ina HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Idan kana fama da wannan matsalar, kakka ce ka je can, ka je can, ka sha wannan, ka sha wancan, Allah bai sa ka dace ba. Ka yi tawakkali ga Allah, ka gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kake a faɗin duniya. In Allah ya so ya yarda, matsalar ka za ta zo ƙarshe.
Irin wannan matsala idan ta daɗe a jikin ƴa mace, takan iya hana ta samun rabo. Allah ya kiyaye. Insha Allahu in dai kuka karɓi magani a wajen mu, za a dace.
In kin san ke mace ce kina fama da ɗaya daga cikin wannan alamomin, cewa kafin Allahu subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya saukar da kowace cuta, sai da ya saukar da maganinta. Saboda haka in dai kuna jin wannan matsalolin, gaggauta zuwa ku tuntuɓi cibiyar Alhaji Zahraddini mai yankan.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana fitowa ruwa-ruwa. Ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata, ko cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu na miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amala aure. Ina ƙara kira ga Iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana. Ina ƙara kira ga mutanen da suke ganin ƙuraje a gabansu, ko idan sun yi wanka su dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke samun ƙaruwa daga baya sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Duk irin matsalolin da istimna'i ya sama, insha Allahu akwai maganin da za mu baka, zaka dawo daidai. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Zaka ringa magana a cikin mutane kana jin kunya, ko ka je sallah ka ringa ɓaɓɓoye bakinka. Ina ƙara kira ga mutanen da al'amuransu suka taɓarɓare, ko ka fara kasuwanci zuwa wani lokaci ka ga abin ba ci gaba, shi ma wannan muna ba da taimako a kansa. Ciwon ƙoda, asma, hawan jini da sikila. Ina ƙara kira ga mutanen da ɓarin jikinsu baya aiki kwata-kwata. A jihar Kano za ka same mu a Airport Road, daidai Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Kaduna za ka same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza. Mutanen jihar Neja za ku same mu a cikin Minna a Fakungo, daidai gidan man Aliyu Shaba. A jihar Gombe za ka same mu a Kwanan Alheri. A jihar Adamawa za ka same mu a kusa da ofis na Rabano. Mutanen jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo, daidai gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Ina kira ga mutanen da suke Abuja, za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe ofis ɗinmu a Misrata, Tripoli da Sabaha. Kar ka ce ka je nan, ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna iya aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo ku.
Malaliyu da Hajiya, kuna da minti 5 kacal na ganinta.
Ok. Yallaɓai.
Aje ta a nan wurin. Ina jin ka.
Ok, to yallaɓai, dama abin da ke tafi da mu magana belinta ne muke so da Allah a ba mu ita. A yi haƙuri.
Malaliyu kenan. Ai batun maganar beli a yanzu babu shi. Dole sai wadda ta zo ta shigar da kitsin ta zo ta janye.
In Hajiya ce, ba ni da matsala da ita, ai kamar ɗa nake a gurinta. Na san na imanin cewa in Allah da za ta haƙura.
Ai shikenan ai.
Kawai ka faɗi gaskiya, ita kake so.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka ba mu belin ko da wani abu ne sai in samu in bayar, ba zai gagara ba.
Hajiya, an banda abinki. Ai mu aikin al'umma muke. Saboda haka wanda ta zo ta shigar da ƙara, idan ta zo ta ce ta janye, fine. Mu babu komai na mu ma ba jin daɗi muke mu dinga ajiye suspect a wurin mu ba. Saboda mu aikin al'umma muke. Kuma duk inda kika je ai bail free ne. Saboda da zarar ta zo ta janye, zan ba ku tafi da ita ai.
Gaskiya ne yallaɓai. To abin da za a yi, in Allah da zan je in samu Jannat, na san suna da haƙuri, kuma idan aka ba su haƙuri na san za su yarda. Don Allah da zan je in same su.
Wallahi in dai sai na bata haƙuri ne za a fitar da ni, sai dai in mutu a nan gurin.
Tabɗi jam, Maryam, haka rashin kunya ki ya riƙa? Har kike faɗan in dai za a je a ba da haƙuri sai dai ki mutu a nan, to ki zauna ki mutu. Zo mu tafi Ali. Zo mu tafi, na ce maka rabu da ita.
Ka yi haƙuri, na taso ka tsakar rana.
Babu komai anti, ai girman ki.
Ina zaune Nafisa ta shigo ta same ni tana faɗa min abin da yake faruwa a gidanka. Ai dole ta canza, Kabir. Duk macen da za a ɗauko mace kamar Malika a kawo cikin gidanta, ba uwa ɗaya uba ɗaya ba, dole hankalinta ya tashi. Dole ne ta canza, Kabir. Duk macen da za a ɗauko baligar mace kamar Malika a kawo cikin gidanta.
Wallahi anti, ni ma ban so abin da ya faru ba. Amma anti, na kasa gane Nafisa kwana biyun nan. Tun ba aure da nan Nafisa ta canza gaba ɗaya.
A'a Kabir, kar kai saurin yanke hukunci. Idan har a baya ta san ba za ka iya ƙara aure ba. A yanzu komai ya canza, maza ba ku da tabbas. Nafisa tana iya ƙoƙari a kanka. Kar ka ƙure ta, ka san mutum mai haƙuri bai iya fishi ba. Ba wai don tana ‘yar uwata ba. Ka guji wulaƙanta uwar gidanka saboda duk macen da za ka ɗauko ka kawo gidanka, kai ne ka taimake ta. To wai ma akan me za ka ɗauko 'yar aiki bayan kana da mata har guda biyu?
Anti, Malika fa ba 'yar aiki ba ce, 'yar uwata ce. Kuma dalilin kawo Malika gidan nan dan ta zo ta riga ta Nafisa aure ne tun da farko ma.
Amma kuma ai gashi yanzu ta dawo.
Eh, na dawo da Malika ne saboda ita 'yar uwar Nafisa ba ta ɗan jin daɗi, tana ɗan laulayi, to za ta zo ta riga ɗan kama mata, ta taimaka mata da aikace-aikacen gida. Wannan shine dalilin da yasa na dawo da Malika.
Nafisa! Nafisa! Mun gama magana da Kabir kuma na fahimce shi. Don haka ki zo ku wuce.
Gaskiya ki yi haƙuri anti, ba zan iya komawa gidan Kabir ba, matsawar Malika tana gidan nan. Duk namijin da zai dinga fifita 'yan uwansa akan matarsa, to babu amfanin zama da shi.
Anti, kada ki matsa mata. Duk lokacin da Nafisa ta huce, za ta iya komawa ɗakinta.
Wai Nafisa, yaushe kika koyi kafiya ne?
A lokacin da za a je ɗaura aure, za a miƙa amanar amarya a gurin wakilan angonta. Ana cewa mijin shi ne bango a gurinta. Matsawar mutum ba zai iya ƙara wannan mutuncin nata ba, to babu amfanin zama da shi anti.
Dan Allah yaya, ka samu ka ci abinci, ba fa ka ci komai ba tun ɗazu.
Malika, dole ne? Nace miki na ƙoshi. Dan Allah ki bar ni haka. Haba da Allah.
Haba Kabir, yau abincin Malika ne kuma ba za ka ci ba?
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri.
Malika, ba ni zaki ba wa haƙuri ba. Kin san wacce kika ɓata wa rai ita ya kamata ki bai wa haƙuri, ba ni ba.
A'a, haba, ai ko ga wacce ya kamata a ba haƙuri nan, karuwa fa ta ce mata fa.
Kinga, Najiba, in dai ba za ki kawo shawara mai kyau ko ki faɗi abin da zai kwantar min da hankali ba, dan Allah ki shiru da bakin ki, ban da buƙatar shawarar ki.
Amma Kabir, gaskiya bai kamata ana tauye hakkin yarinya ba tsakani da Allah ba fa.
Wai tauye hakkin me kike magana ne? Yanzu ita wannan Malikan a ce ta yi aure a wani gidan, ƴan uwan mijinta su riga tozarta su ci mata, za ta ji daɗi? Malika, matuƙar kina son ni da ke mu shirya, to je har gidan su Nafisa ki bata haƙurin abin da kika yi mata.
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma ka san ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Sai ka ma matarka magana ta dinga kama kanta, saboda ai ita ta san ba ita kaɗai gare ka ba.
Ina da tsari. Matuƙar ɗan uwana ba zai girmama iyalina ba, to wallahi ni da shi za mu raba hanya.
Haba Kabir. To shikenan, za ta je ta bada haƙuri, amma dan Allah ka bari in ta dawo cikin gidan nan sai ta bata haƙuri.
Kina ji Najiba?
Eh.
Idan wannan yarinyar tana son mu daidaita da ita, wallahi sai ta ɗeba ƙafafuwanta ta je har gidan su Nafisa ta bata haƙuri. Matuƙar ba ta yi haka ba, to ki faɗa mata ta tattara kayanta ta tafi kafin in dawo daga wajen aiki.
To fa. To shikenan, gobe za ta je insha Allah ta bata haƙuri, shikenan.
Ya fi dai.
Kana ji ko? Kun dai ga treatment ɗin da aka yi mata. So da haka dukkanin abin da aka kashe automatically mun riga mun rubuta shi, kuma za ku biya kuɗin da aka kashe.
Ba matsala, in Allah da wannan I will take care of that.
Okay. Ke kuma Hajiya, abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri a kalli shi Aliyu.
Kalle ta dai a haka, fuskanta kamar ta Allah, amma zuciyarta baƙa ƙirin.
Shirme ne kawai irin na mata da kishi kawai na hauka.
Abin da wani ya yi ne take so ta kwatanta. Ta manta idan wata ta yi rawa an ba ta kuɗi, to wata idan ta yi ɗan banzan duka za ta sha.
Ai
Kowane ɗan adam yana da nashi baƙar zuciya, sai dai na wani ne ya fito fili.
Ke Maryam, ba ki da hankali ne? Wace irin magana ke ba ta haife ki ba? Ki shiru da bakin ki na ce. Ki ya haƙuri Hajiya da Allah.
Kar ki min rashin kunya Maryam, bani da kyau.
A Hajiya, ki dinga sassaita maganarki. Kin gane ko? Ke kuma ba daban darajar mijinki ba, wallahi da kotu zan tura ki.
Officer, a yi haƙuri da Allah.
Ba damuwa insha Allah. Ke Maryam, kin san laifin da kika aikata ko?
Na sani.
Duk da laifin da kika aikata, kotu ya kamata in kai ki. To amma tun da sun zo, ga su a gabansu, ki ba su haƙuri.
In ba da haƙuri?
Eh.
Wallahi tallahi ba zan iya ba, dan da na ba waccan yarinya haƙuri wallahi gwara a fitar da gawa ta nan.
Ya kamata Maryam ki gane cewa mutanen nan abu suke da shi important suka kashe suka zo. Ki ba su haƙuri magana ta wuce. Me yasa kike irin wannan abun ne haka?
Wallahi a gaya mata idan har tana so wannan abin ya wuce sai dai to ta daina bibiyan mijina. Duk inda yake tana bibiyar da shi, wallahi in dai har ba za ta daina ba to ni ma ba zan daina ba, za mu daina samun matsala ba.
Kin ga wannan ba mijinki ba ne ba? In ba za ki ba shi haƙuri dan ba, ai za ki ba da haƙuri dan shi.
Wallahi idan har sai na bata haƙuri ne zan fita daga nan gurin, sai dai a fita da gawata.
A'a, Maryam, haka yake da taurin kai? To ina so ki sani, wallahi idan har ba za ki bata haƙuri ba, ni ba abun da zan yi a nan. Zan tattara ku ne kawai in tura ku.
Wallahi kin ji na ce miki wallahi idan har suka bar nan gurin ba ki ba su haƙuri ba, ba zan ƙara sa ƙafata in tako akan zancen belin ki ba. Ya kike neman ki mai da mutane kamar mutanen banza ne?
Ai dama burinka kenan, saboda dama ka samu ka aure ta ko mayaudari. Wallahi tallahi Haidar sai Allah ya saka mu. Kuma bari in faɗa maka wani abu, idan har muna tare ko wallahi tallahi baka isa wata ƴa mace ta zo gidan nan ba.
It's okay, ASP. Ba matsala, zan sa hannu. Za ku iya ba da belinta. Na janye, amma a ja mata kunne ta fita sabgar 'yata.
Duk abin da ya dace ofisa kawai ka yi.
Ai ba za a haka ba. Ai kai namiji ne. Ba za ka tsaya ka biye musu ba. Domin harkar ta mata a sai dai mata. Sai dai kawai ina so shine ya kamata in kun koma gida ka dinga jawa matarka kunne, don wata rana za ta kai kanta inda ba ta dawo ba. Za a yi dukkanin abin da ya dace kuma sannan za a ba da ita belinta. So amma da Allah Malam Aliyu, ka san al'amarin mata, ya kamata in ka koma gida da Allah ka dinga jawa mai ɗakinka kunne, saboda idan ta sake zuwa kai kwatankwacin wani abu, wallahi kotu zan tura ta. Wannan shine gaskiyar magana.
Halisa, tashi ki je ki ɗora abincin dare. Laila ba baiwarki bace da za ta rinka aiki kina kwance.
To, Umma dama ai ni ma ban ce Laila baiwa ta bace ba. Kuma ma Laila ai ita ce baƙuwar yin aiki. Mu komai za mu yi a cikin gidan nan maimaici muke yi.
Da kin san da hakan kika saka mata aikin gidan? Na lura da ke yanzu a cikin gidan nan ko tsinke ba kya kawarwa. Sai dai a dafa ki ci.
To Umma, ni so nawa ina dafa abinci a cikin gidan nan suna kwance kuma su tashi su ci. Kuma ban taɓa yin ƙorafi ba, ko dan ni ban iya ƙorafi ba.
Halisa, wallahi ki kiyaye ni. Kar ki sake ki ce rashin kunya za ki dinga yi. Idan kika ce rashin kunya za ki min a gidan nan, na rantse da Allah ba za ki taɓa jin daɗin zaman gidan nan ba.
Duk gidan da babu mahaifiyarka a cikin shi, ai dama ba gidan jin daɗi ba. Idan za ki nemo 'yar aiki, ta zo ta ringa miki aiki a cikin gidan nan tana miki hidindimin da ya kamata ta miki, ki nemo. Idan kuma kin ga ba ki nemo 'yar aiki ba, sai ki je ke da kanki ki dinga yin ayyukan ki. Dama ainihin gidanki ne, mu ma wata rana gidan mazajen mu za mu tafi.
Haidar, idan hanni kake jira in baka goyon baya domin ka rabu da matarka, to har abada ba za ka samu wannan goyon bayan ba.
Ma, wallahi ba za ku gane halin da nake ciki ba. Maryam gabaki ɗaya ta canja. Na rasa yadda zan.
Aliyu, haka kawai mace ba ta canza Sai da akwai dalili.
Allah umma, duk wanda zan gaya Maryam ta canja sai ga kamar wasa nake.
Kaga, haƙuri za ka daɗa yi Aliyu. Ka je ka daɗa karantar ta, sai ka ga kun zauna lafiya.
Ni na nemo mafita wallahi yanzu. Zan auri Jannat, ina ganin cewa idan na aure ta hankali na zai kwanta, ba samun nutsuwa.
Au, ka haƙura da Amina kenan? Kuma sannan wadda ta kai mahaifiyar matarka ƙara ita za ka aura?
Umma, Abba baya son tarayya ta da ita. Yanzu kuma ina gani cewa tunda na samu wadda take so na nake son ta, ai in ya auren ina gani zan samu nutsuwa gidana.
Kaga Aliyu, ba fa ƙarin aure shine mafita ba. Ka mai da al'amuranka ga Ubangiji, insha Allah za ka sami canji.
Umma, ki taya ni da addu'a. Na wallahi na san Jannat cikin zuciyata.
Ba zan hana ka. Kana ji na Aliyu? Amma ka je ka bincike sosai. Haka ma ka bincike akan iyayenta.
Amina, lafiya? Wa ya faɗa miki ina nan gurin?
Na shiga layin gidanku ne na ga ka wuce da mota, shine na biyo bayan ka.
Kina nufin tun ɗazu kina tsaye a nan gurin? Ba na son wannan kukan da kike, wai me ke damun ki ne haka?
Yanzu to meye laifina, me yasa zaka guje ni?
Saboda iyayenmu ba sa son tarayyarmu da ke. Na yi nadamar abin da na aikata. Wannan shine dalilin da yasa na ja baya da ke.
Amma a tunanina tunda muna son junanmu ai za mu iya sama ma kanmu farin ciki ko?
Hakika shedan yayi rinjaye da zuciyata. Wallahi na yi amai kuma na lashe. Amina, ina matuƙar jin kunyar Jamilu.
To yanzu me kake nufi?
Ina so mu haƙura da juna na har abada. Ni yanzu dole zan nemi Jamilu in ba shi haƙuri. Ke ma kuma ina gaya miki ya kamata ki neme shi ki ba shi haƙuri don Jamilu mutumin kirki ne wallahi.
Amma me yasa za ka yi min haka? Ka san za ka guje ni, me yasa za ka dawo rayuwata? Na fara sabawa da Jamilu, yanzu ka zo ka ja Jamilun ma na wannan ɗin shi, kuma kai yanzu ka zo za ka juya man baya.
Amina, wallahi tallahi an fi ƙarfi na ne, da ba yadda za a yi rabu da ki. Ba mamaki Jamilun shine alkhairi a tattare da ki. Ni ma kuma ba mamaki akwai wata can tana jira na kuma ita ce alkhairi a tattare da ni.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lantana, kin gani?
Komai ya tsaya. Amma gashi na fito na ga ke, me kike ne, video call?
Premium Data Sub.
Premium Data Sub?
Application ne na sayar da data.
Wonderful. Beautiful.
Yawa duba ga sun shiga.
Nayi data nan ta fito in biya su, abin yaƙi, amma kai daga zuwa ka biya ha ka gama zaka tafi.
Kaga da wannan application din muke amfani muke siyan data. Ga sauƙi ga kuma biyan buƙata.
Fure premi uma da a da ta da da a ta da ta asuba asubaki kenan.
Premium Data Sub za ka iya saukewa akan iPhone ko Android. Application ne ga sauƙi ga biyan buƙata.
Ku sauke application na Premium Data Sub, ku mori data ga sauƙi ga biyan buƙata.
From wonderful Movietone.
Ashe maganar gatano.
Na miƙa maka soyayya ta hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Ina jin an halicce ni domin ke in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba ai namiji dama ba abin yadda ba, musamman ma kai da idon kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke wata ƴa mace kuma zan gani a waje.
Ni kuma ka gani nan shekara ta 75.
70 da a to Hajiya, ai wallahi kallon yarinya nake miki Hajiya.
Ni fa kana ji Ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta.
Cin amana kuma? Me kafin wannan magana, Hajiya? Cin amana fa? Ni babu zargi tsakanin na da ke.
Duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa. Na tafi yawon dandi. Yanzu na dawo gida. In za ka iya zama da ni da halina, mu sha zaman mu. Idan kuwa ba za ka iya ba, shafa mu.
Screenplay Shafi'u Dauda Giwa. Produced by the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small. Mijin Hajiya. A wealthy wife, a forbidden love, a secret he hides. Mijin Hajiya. Jealousy traps him. Control suffocates, but he has already gone somewhere else. Mijin Hajiya. A second wife, a maid, a deadly plan. Murder whispered in the dark. Replace her, inherit everything. No one suspects yet that she's watching. Suspicious, ready to turn table. Mijin Hajiya.
Me yake faruwa, baby? Eh?
Mama.
Me?
An sha nono. Eh? Wannan Hajiya ba dan arziki ba ne.
Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac ɗin, yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara sai in je ƙara haɗa maka.
Mijin Hajiya.
Kaga tun farko ka je ka nemi babanka. Saboda asibiti aka canzo mun kai ban yarda da kai ba wallahi. Ina ji da gaba. Me kake so ai ma nake? Ya ji zan sha nono. Zaka sha nono? Ai na ma gano kai ba yaro ba ne, babban ƙarami ne da yau ka daina shan nono a gidan.
Mijin Hajiya.
Sannu da zuwa. Subhanallah, subhanallah. Wayyo Allah masoyi. I love you. Wujiga wujiga.
Mijin Hajiya. Ana wata ga wata. And directed by Babunan One Boy. Only on our YouTube channel, Wonderful
Entertainment a duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare da kuma Algaita TV.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min. Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta duniya. Ban yi zaton zaki haka ba gare ni masoyiya. Na ɗauka na more, wahala ta ta kare. Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya. Kullum kuka nake na zuci da fili. Kin canja gaba ɗaya na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye, wa zai goge min? In daina kuka na zuci da fili. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Ya tuba ma laifi ne, ya tuba. Ya tuba.